Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da Hasken Alheri TV. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar karanta muku littafi mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar
Gobir, boka ya kira sunansa da kakkausan murya. Za ka iya tuna ya kake a gona? Girgiza kai Gobir ya yi tare da dariya. Haba, kai ne bokan da kafi kowanne a masarautar Maitun. Sanin kowa ne Gobir ba shi da babban aboki sama da kai a wannan masarautar ta Maitun. Dan da ikonka nake yadda na ga dama a Maisun. Bacin haka da tabbas ban kai wannan matsayin ba. Murmushi boka yayi yana girgiza kai. Ina Zaina? Boka ya tambaya da alama ba wasa a tattare da shi. Ban san inda take ba. Cike da ɓacin rai boka ke kallon Bogur. Ka sani aikin da nake son maka da ƙyar in Zaina bata ɓata shi ba. Ka fi kowa sanin wace ce Zaina. Ban jin bayan ni a Maitun ba wanda ya kai ta tsafi ko jinin sarauta. Nan suka ganta suka bari. Cike da tsoro Bogur ke kallon boka. Haka kuma bai sa boka ya tsaye da bayanin da yake ba. Bogur, Zaina bugawa da ita babban aiki ne. Kuma ja, ka yi kuskure, ta san komai da muke ciki. Girgiza kai Bogur ya yi. Tabbas ta san Sarina tana raye. Bayan ni da kai da masu gadon inda take, babu wanda ya sani. Yanzu me abin yi? Za ka iya binciko mana inda take? Girgiza kai boka ya yi. Sanin inda take shine matsalar. Sai dai ina tsoron haɗuwarsu da Shazma. Tana iya sanar da ita komai da muke ciki. In haka ya faru ka san sauran. Tashi Bogur ya yi da sauri. A'a, ba zan taɓa bari hakan ya kasance ba. Zan je na samu Omera. Ya zama dole duk yadda za ta yi ta bayyana min inda ‘yar uwarta Zaina take. Ba tare da ya ƙara bi ta kan boka ba ya fice. Cikin sauri kamar wanda ake tura gidansa ya nufa direct. Omera, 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 kina ina? Shirin da ya je tabbatar mai da bata nan. Tanwir, Tanwir, fitowa ‘yar yarinyar ta tana hamma. Da alama bacci ta tashi. Ina mamanki? Ba tare da ta mai magana ba ta nuna mai ɗakin da yatsanta ta wuce. Omera, kina ji na? Dama ina ta kiranki. Ya sa kai zuwa ciki. Abin mamaki, ya zata ganin Tanwir tana bacci. Ya zata ita ma zai ganta tana bacci. Amma sai ya ganta zaune tana cin abinci cikin kwanciyar hankali. Iye, ya faɗa yana riƙe baki cike da mamaki. Ko ɗagowa ta kalle shi ba ta yi ba. Omera, sai a lokacin ta ɗago tana sosa kunnenta. Ya aka yi ne ka wani zo haka kana cika mutane kunne kamar wani kurma? Yanzu Omera, duk abin da nake faɗa maki baki ji yanzu? Na dawo ko sannu ba za ki ce min ba, bare ki taimaka da wani abu. Gobir kenan. Har ka gama da ta fadar ka dawo? Wato da ka kammala abin da za ka yi can, shine ka tuna da kana da mata da ‘ya ko? Girgiza kai yayi. Ba zan biye miki ba, kawai ni dai ki faɗa min inda ƙanwarki Zaina take. Ha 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 ha, yau kuma ai yanzu sai dai in tambaye ka, kai da kafi kowa sanin abin da ke faruwa a Maisun. Haba Omera, harara ta buga mashi, ta san tabbas abin da yake so tabbas akwai muhimmanci a gunsa sosai. Murmushi ta yi don a tunaninta ta samu hanyar gasa shi yadda take so. Kallonta ya tsaya yana duba reaction ɗinta. Ya san mai take dubawa amma ba zai bata wannan damar ba. Yanzu ma dole ta sa shi ya zo. Shiru yayi yana cire ranar da Zaina ta bi shi a baya-baya har inda Sarina take, wanda kusan tun ranar ya neme ta ya rasa. Ya so kashe ta amma saboda ƙanwar matarsa ce ya ja mata warning. Amma a yanzu ya zama dole ya neme ta ya kashe ta. Ta san sirri kansa da dama, me kuma kake tunani? Ko Safwana bata ishe ka ba ne yau? Wani cafka ya kai mata ya jawo ta jikinsa. Jira kawai take ta ji ya kai mata duka. Amma sai ta ji akasin haka. Ya manne ta jikin bango. Omera, me yasa ki haɗa kanki da Safwana bayan kin fi kowa sanin wa nake so? Tsayawa ta yi tana kallon sa da dara-daran fararen idanunta. Sosai tana son mijinta Bogur, amma san baya son ta. Inda ya kusance ta ta san akwai abin da yake nema gunta. Omera, ke ce matata, nan gaba ke ce zaki zama sarauniyar wannan masarautar. Da sauri take ƙara dubansa. Kar ki yi mamakin mafarkinki zai zamo gaske a kwanakin nan. Ka daina yaudara ta. Kana yaudarar kanka don ba ni kake so ba ko kaɗan. Ta faɗa tare da ture shi daga jikinta. Da Sarina na raye kuma bata barka ba, ba za ka tsaya kula Safwana ba da ni kaina, don wannan sanin kowa ne. Sake jawo ta yayi har da sa hannu ya rufe hanyar shigowar duka. Tuni ya fara wasa da ita, yana tattaɓa dukkan sashen jikinta. Bogur ba daga baya ba wajen romance, hakan ya sa mata ke son shi sosai a cikin masarautar, especially Safwana. Wani irin nishi Omera ke yi a wannan lokacin. Jikinta har wurin irin karkarwa yake saboda jimawa da ta bai neme ta ba. Hakan ya sa koyaushe take ƙara tsanar alaƙar Gobir da Safwana, dan ba ɓoyayyiya ba ce a masarautar. Ɓangaren su Shazma.
Zaina, dan Allah ki taimake ni ki min ƙoƙari ko zan samu Shahid ya so ni, please. Zaina da ke riƙe da waya tana kallon BF. Hankalinta baya kan zancen da Kari ke mata. Wow, irin abin da nake so. Zaina ta faɗa tana lashe lips ɗinta. Ganin haka ba ƙaramin ɓata ma Kari rai yayi ba. Cikin zafin nama Kari ta kai hannu ta fisge wayar. Ɓat wayar ta ɓace daga hannun Kari yayin da Zaina ke kallonta. Cike da tsoro Kari ke kallonta, ganin idonta sun sauya zuwa ja. Take gabanta ya faɗi tunawa da wanda take tare. Matsawa gab da ita Zaina ta yi sosai. Tsoro ke sake shiga Kari. Jira kawai take ta ga abin da Zaina za ta yi mata. Kai hannunta ta yi ta shafa lips ɗin Kari, sai ta cire hannunta. Da yake Kari na kallonta, sai ta ƙara matsawa gab da lips ɗin Kari, da alama kissing ɗinta za ta yi. Subhanallahi, Kari ta faɗa da sauri tare da tashi tsaye. Mamaki ne ƙarara ya bayyana a fuskar Zaina. Me yasa kika tashi bayan na ga ana yi a duniyar ku? Na gani a waya bayan ban taɓa gani ba. Girgiza kai Kari ta yi. Yes, masu yi na yi, Zainab, but ni na tsane shi. Allah Ubangiji na fushi da masu aikata shi. Ba zan iya ba duk mugun ɗabi'una da aikina. Dariya Zaina ta fashe da shi har da tafi. So biyu kenan na ga kin tsorata, har kin tuna mahaliccinki. Na farko shine ranar da kika fara gani na tsirara a bayan hostel ɗinku, wanda shine ranar da na fara shigowa duniyar ku. Har na kusan maki illa da tsafi na, dan ban san kan duniyar ku ba, wanda shine dalilin da yasa kika san ni ba mutum bace irin ku. Shiru tai tana kallon Kari, wacce a yanzu ta samu natsuwa sosai. Kari, kallon juna suka yi. Ba zan taɓa cutar da ke ba, don ko da kika san wace ce ni, ko dan na tsorata ki ne kin rufa min asiri. Hakan yasa zan iya komai don in faranta maki rai. Tabbas tunda kika ce mani ba kyau, to wallahi ba zan kusanci hakan ba. Ko kallon su na daina. Murmushi Kare ta yi tare da runguma Zaina. Bayan ta sake ta ne Kare ke faɗa mata abin da za ta yi mata kan Shahid. Nan dai suka ci gaba da planning yadda za su yi. Shahid ne kwance yana research a laptop ɗin shi kan abubuwansu na likitoci, amma hankalin shi na kan abin da ya faru da shi.
Amma yanzu idanun shi sun koma normal. Cikin sa ne ya ji ya fara damunsa. Oh ya Allah, ya faɗa yana girgiza kai. Tuna irin azabar da cikin yake masa idan ya taso masa. Shi kuma bai shirya yin aure yanzu ba, tunda bai fahimci inda Shazma ta dosa ba, bare a yi zancen aure. Ci gaba ya da aikinsa, amma bai jima ba ciwo ya rufe shi. Tashi ya da ƙyar ya ɗauko magani ya sha, ya kwanta. Kwanciyarsa ya yi daidai da bayyana Zaina a ɗakin, sai dai ta yi yadda ba zai iya ganin ta ba. Ganin yadda yake juyi ya sa ta fahimci bai jin daɗi, inda da ta saurari tattaunawarsa a ransa, ta fahimci mai ke damunsa. Ta ji daɗin sanin haka sannan ta ɓace a ɗakin. Kari, Kari, da sauri Kari ta amsa mata tare da tashi ta nufe ta. Na samu plan ta yadda za ki samu Shahid, amma ki bar komi a hannuna, burinki zai cika nan ba da daɗewa ba. Kari ta ji daɗin zantukan Zaina sosai. Kamar kullum yau kowa ya hallara a wurin breakfast, amma ba Anti Hanna a dining ɗin. Ganin ba ita ya sa Shazma ta tambaya, Mairo, ina Anti Hanne? Tana ɗaki, yau ta tashi jikin nata ba daɗi. Wayyo, bari na je na duba ta. Ke, Daddy ya dakatar da ita yana nuna ta. Koma ki zauna ki karya, inda tana so ai za ta fito. Kowa kallon Daddy ya cike da mamaki. Hatta Shazma abin ya bala'in bata mamaki. Momi kawo murmushi ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Kallonta Daddy ya yi cike da so da ƙauna ya ce, Na'ima, ina son nan da kwana 2 zan je Ingila business trip, so ina son mu je tare. Daga nan mu ɗan sha iska. It has been long. Ita kanta Momi ta ji shock, balle waɗanda ke zaune kusa da su. Sun yi bala'in mamakin yadda Daddy ya sauya. Wow my sweetie, wallahi na ji daɗi. Allah ya kai mu. Mun kwana biyu amma why not daga nan mu je mu sauke farali. Ko sweetie? Haka ne, to ba matsala, za mu biya insha Allah. Sai ki fara shiri. Zan sa miki kuɗi a account ko da za ki buƙata. Juyowa ya kansu Sa'al, wanda tun da abin ya faru suka kasa ci gaba da cin abinci gaba ɗayansu. Hadil, za ki ji alert ke ma. Inna Wuri da Shazma, kai dukan kuma za ku ji saƙo na anjima. Godiya dukansu suka shiga yi suna jin daɗi. Zaina kuwa ta fahimci me yake faruwa, hakan yasa take ta kallon Momi. Tuna sanda ta ganta a kicin tana barbaɗa wani abu a teacup wanda Anti Hanna ta zuba. Da gani ta san na tsafi ne, amma ba za ta shiga cikin sabgarta ba. Nan a falo duk suka fara fira. Yanzu Daddy har da mu za a ba mu kuɗi da girman mu? Daddy, we are big boys fa, har aiki muke fa, mu da muke bayarwa. Dariya Hadil take tana nuna Sa'ad. Yanzu bro, banda abin ka ya ki ƙari. Dariya su duka suke. A to faɗa mashi dai mamana, gwanda ya tsaya ya karɓi rabon shi. Daddy ya faɗa yana dariya. Yau da yaran nasa kamar yadda suka saba. Fitowar Anti Hanna ya katse su. Ta ƙaraso, ina kwana Alhaji? Ko kallonta bai yi ba ya amsa mata ƙasa-ƙasa. Cikin makogaro abin ya tsaya mata, amma sai ta juya wajen Momi. Yaya, ina kwana? Shiru Momi ta yi kamar bata ji ba. Kafin ta amsa tana mata kallon sama da ƙasa. Lafiya? Nan su masu Shazma suka ci gaba da gaishe ta.
Hango soyayyen ƙwai ta ji tana son ci. Tana tsaye kusa da Momi ta miƙa hannunta, ta ɗauko, ƙanshin ƙwan na dukan hancinta. Ta sheƙo amai wanda a jikin Momi ta yi har fuska. Amai ta ci gaba da yi, tuni su duka suka dakatar da cin abincin. Momi kasa kwakwaran motsi ta yi. Kakkai, Hanna, me haka? Mutane na karyawa zaki zo kina musu ƙazanta? Dadi ya faɗa sanda ya tashi. Mai race ta riƙe ta zuwa fat ɗinta. Momi ta shaƙa, da ƙyar ta tashi daga kujerar da take zaune, saboda ɓacin rai da take ji a wannan lokacin. Ba ta misaltuwa. Shazma kuwa damuwanta ya koma akan sanin abin da ke faruwa.
Mai suna Alaƙar Mu, wanda ya ƙunshi cin amana, soyayya, yaudara da ma sauransu, wanda Hafsat Muhammad Arabu ta rubuta. Za a dinga kawo muku wannan sabon littafin ne a Hasken Alkhairi TV. Ku garzaya YouTube ɗinku, sannan ku yi sacin Hasken Alkhairi TV, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu.